A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. Fatan ‘yan uwa suna cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku fatan alkhairi, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ‘yan uwa masu albarka, yau ma dai kamar kullum muna ɗauke da wani sirri mai matuƙar amfani. ‘Yan uwa za su ji daɗin shi matuƙa. To wato ainihin wannan sirri, ‘yan uwa, da ka riƙe shi, ke ma ki riƙe shi, ku riƙe shi baki ɗaya, tabbas zai muku amfani yanda ba kwa tunani. To ba dai kwa bi na wato ainihin bashin rantsuwa, amma insha Allahu duk wanda ya ɗauki wannan sirri ya amfani da shi, bi iznillahi zai dawo yana dariya. Za ka dawo kana farin ciki bi iznillahi kamar yadda za mu faɗa muku wannan sirri. To insha Allahu ɗan uwa, kafin mu shiga cikin sirrin, idan ya kasance zuwanka ne wannan gida na Asraru TV NG, zuwanka ne na farko, to muna yi maka barka da zuwa wannan gida. Kada ka manta da ka daure ka danna mana wannan alama ta ja, ka danna ƙararrawa ta sama kenan, da zarar mun ɗora sabon sirri insha Allahu zai shigo maka wayanka. Ka tura 'yan uwa al'umma domin su amfana da wannan sirri, yana da matuƙar amfani sosai. Wanda kuma ya kasance tsoho ne a gidan nan, to muna yi maka barka da wannan rana. To mu shiga cikin sirrin kai tsaye yadda za mu faɗa muku domin 'yan uwa ku yi ku amfana da wannan sirri. Da farko shi wannan sirri ɗan uwa, kamar yadda muka faɗa, ka yi wannan sirri ranar Alhamis ko kuma ranar Juma'a. Cikin ranakun nan guda biyu ake yin su. Cikin ranakun nan guda biyu ake iya amfani da wannan sirri, ko kuma in ce ake gudanar da shi. Haka za ka yi shi. To insha Allahu ‘yan uwa, yanda za a yi sirrin shi ne kamar haka. Da farko abin da ake so ɗan uwa ya yi shi ne, ana so ɗan uwa ka yi wato ainihin ka samo nono. Ka ji sirrin da zan faɗa maka. Ana so ka samo nono na shanuwa, nono na shanuwa, macen sa, macen shanu. To nononta ake so a samo, wanda ake dama fura kenan, to nononta ake so a samo. Idan ka samo nonon nan, to abin da ake so ka yi da nonon nan shine, ɗan uwa, ana so ka zo da shi gida. Idan ka zo da shi gida, sai ka samo wato ainihin allo. Idan ka samu allo, sai ka rubuta wannan wato ainihin wannan aya da muka ɗora muku, ko in ce wannan sura da muka ɗora muku ga ta nan, wato ainihin Suratul Ikhlas, ita ake so a kanta za mu yi wannan aiki. A kanta za mu faɗa muku wannan sirri ku yi, insha Allahu za ku samu biyan buƙata, kuma za ku ji, za ku ga abin da muke faɗa muku, za kuma ku zo ku ba mu labari insha Allahu. Za ka rubuta ta kamar yadda take tun daga farkonta har zuwa ƙarshe. Ga shi nan ƙul huwallahu ahad, ba wai iya nan ba, tun daga farkonta har zuwa ƙarshe za ka rubuta. Yauwa, idan ka rubuta ta, za ka samu allo na ka rubuta da tawwada. To duk idan ka rubuta wato ainihin aya ɗaya, to sai ka rubuta sunanka a gaban ayar. Ka rubuta sunanka a gaban ayar, ya kasance da Arabic, ya kasance da Larabci ka rubuta wannan sunan naka. Idan kuma baka san sunanka da Arabic ba, to sai ka yi mini magana ta comment, sai ka tura mini sunan naka da Hausa, sai ya kasance ina turo maka shi yanda yake da Larabci. Yauwa, insha Allahu sai in tura maka ka ga yanda za ka yi amfani, yanda za ka saka sunan naka ga wanda bai sani ba, yanda zai rubuta da Larabci ba kenan. Wanda kuma ya sani, to shi kenan, falillahil hamd, hakan yana da kyau. To za ka rubuta duk idan ka rubuta aya ɗaya, to sai ka rubuta sunanka a gaban ayar, to har ka gama duka ayoyin cikin wannan Suratul Ikhlas ɗin. Idan ka gama, to za ka wato ainihin wanke Ita wannan rubutun daga na Qul huwallahu za ka rubuta ta ne ƙafa uku. Ƙafa uku za ka rubuta ta. To a duk idan ka rubuta aya ɗaya sai ka sa sunanka a gaba har ka gama ƙafa ukun nan kenan. To idan ka gama, ana so ɗan uwa ka samo siga, sukari, sukari ake so ka samo. Idan ka samo sukari, to abin da ake so za ka, idan ka wanke wannan rubutun na jikin allon nan, ka wanke shi, to sai ka matso da nononka, sai ka matso da shi wannan ruwan rubutun da siga. To ana so ka zuba wannan nonon a cikin nonon nan ya kasance ka samo shi kaman ƙwarya ɗaya, ƙwarya ɗaya haka insha Allah ka samo shi ƙwarya ɗaya yanda dai za ka iya amfani da shi. Ka samo shi ƙwarya ɗaya shi nonon kenan. Idan ka nonon shanuwa, yauwa, idan ka samo shi ƙwarya ɗaya, to sai ka zo ka zuba shi a wani wuri mai kyau haka, sai ka ɗauko wannan wato ainihin ruwan rubutun nan. Idan ka ɗauko ruwan rubutun nan da ka wanke na wannan Suratul Ikhlas Qul huwallahu ɗin nan da ka rubuta sunanka a duk idan ka rubuta aya ɗaya, to idan ka wanke shi sai ka zuba shi a cikin wannan nonon kenan. Sai ka samu sukari kenan, sai ka zuba a cikin wannan nonon kenan, sai a dama shi wato ainihin a jujjuya shi ya haɗe jikin shi. Idan ya haɗe jikin shi, to sai ka bari idan da safe ka yi aikin, to sai ka bari sai bayan la'asar. Idan kuma wato ainihin lokacin ma ya matso, to ana so bayan la'asar. Tunda kun ga yanzu muna cikin Ramadan, bai yiwuwa a ce a yi amfani da shi. Amma me hakan ma da zan gaya muku hanya ce mai sauƙi wacce daman haka abun haka sirrin yake. Ana so bayan la'asar, bayan sallar la'asar ka samu wannan aikin da kai, abin nan da ka dama da wannan rubutu da sigan nan da ka saka a cikin nonon nan. Ana so idan ka haɗe shi ya haɗe jikin shi, ka baiwa yara, ka raba wa yara, ka ɗan samu kofuna ka raba wa yara su sha wannan nonon. Yauwa, idan ka raba musu shi suka sha, to ana so ka wato ainihin bayan ka je ka raba musu, to sai ka dawo gida ko ka shiga ɗakin ka haka ko kuma dai wani guri mai kyau sai ka shiga ka zauna. Idan ka shiga ka zauna, to sai ka dinga wato ainihin karanta wannan Suratul Ikhlas ɗin nan, Qul huwallahu ɗin nan kenan. Za ka dinga karanta ta ne adadin sunanka. Sai ka ta karanta ta iya adadin sunanka. Da yake kwanaki mun yi muku magana akan idan an ce adadin sunanka, to kwanaki na yi muku bayani akan hakan yadda ake gane adadin suna. Yauwa, idan kuma da adadin sunanka da kuma adadin sunan mahaifiya. Adadin sunanka za ka karanta da kuma adadin sunan mahaifiyarka, to sai ka haɗa gabaki ɗaya da sunanka da kuma sunan mahaifiyarka adadin, to sai ka ga wato ainihin nawa ya bayar. Idan ka duba ka ga nawa ya bayar, to iya wannan adadin za ka karanta a Suratul Ikhlas ɗin nan. Idan ka karanta ka gama, to insha Allahu haka za ka yi wannan sirri tun daga farko har zuwa ƙarshe. Bayan ka raba wa yaran nonon kenan. Idan ka gama raba musu, to shi kenan insha Allahu ka kammala wannan aikin naka. Idan ka gama kenan karanta wannan Suratul Ikhlas ɗin daidai iya adadin sunanka da kuma sunan mahaifiya. Idan ka gama karanta haka, to insha Allahu ɗan uwa za ka ga abin da shi wannan aikin yake shine wato ainihin za ka samu arziki, za ka samu kuɗaɗe bi'iznillahi. Wannan sirri mun bayar ne saboda wato ainihin Ramadan ɗin da muke ciki, saboda shigowar wannan Ramadan da kuma wato ainihin yanayi da ake ciki. To shi sa har muka ba da wannan sirri. In dai ka yi yadda muka ce bi'iznillahi za ka samu kuɗaɗe kuma kuɗaɗe za su dinga shigo maka. Idan kuma aiki kake, to insha Allahu ƙofofin ayyuka za su buɗe maka bi'iznillahi. Ka raba ka ba wa yara su sha, insha Allahu za ka samu biyan buƙata, za ka samu kuɗaɗe insha Allahu arziki zai dinga shigo maka dai. In dai arziki ne insha Allahu za ka samu arziki bi'iznillahi. To a nan za mu tsaya da wannan sirri, sai kuma ku jira mu a kuma wani sirri da za mu kawo muku nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.